Bayanan guda ɗaya wadda mata sukan ce, maza da mata kusan kowa yana gaya ma kowa.
Na'am.
Su mata sukan ce namiji ba ɗan goyo ba, su kuma maza sukan ce wasu mata wasu ƙaramin hankali gare su. To ciki har ma matan suna ganin cewa ya maza suke gaya masu wannan magana, kuma suna tare da su suna gaya masu wannan magana. Su kuma abin suna gaya wa maza cewa namiji ba ɗan goyo ba ne, waya abin yake?
To, maza sun ɗan fi mata gaskiya a nan, saboda su suna da hujja mai ƙarfi. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata suna da ƙarancin hankali da ƙarancin addini. To tunda annabi ya faɗi kuma kaga ai an yanke kankat kenan.
Allah sarki.
Yawwa, ya ce naqisatul aqli wad din. To kaga shi yasa wani lokaci mata ba za su ma namiji abin da yake so ba. Duk abin da ka yi mata, to za ka ga kaman ba ka yi ba. Hakan nan ya zo a cikin Sahihul Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mace ne za ka mata hidima na zamani guda. Zamani malamai sun ce kaman shine shekara 100. Amma rana ɗaya za ta ce ma ra'aitu minka khairun qattu, ban taɓa ganin wani alheri da kamun ba, me ka taɓa mun tun da na aure ka?
To kenan wannan dan mace ta gaya wa namiji shi bai kamata ya damu ba.
Bai kamata ba, tun daga annabi ya faɗa ce an ɗabi'ar su ce.
To akwai abubuwa kenan malam wanda mata sun gaya mazaje bai kamata su mai da kai kansu ba.
Yawwa, to wannan ina ganin abu na uku, annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa an halicci mace ne da kashin hakarkare. Wato da aka halicci Annabi Adamu, sai aka ɗauki daga kashin hakarkarinsa aka halitta mishi mata Hawwa'u. Da haka sai ya ce in kuna son ku ji daɗi da mace, ku ji daɗi da ita, amma ku sani ba za ta miƙe ba. Kullum tana nan ne a karkace. Ya ce in kun ce sai ta miƙe sai ku karya ta, ya ce karya ta shine sakinta. To kaga ga annabi ya nuna maka daman ba za ta maka abin da kake so 100% ba. Sa'an nan bayan wannan kaga abubuwa nawa muka faɗa? Uku.
Guda uku.
Ko? Sannan bayan wannan shi namiji shi yana da hankali cikakke. Don nasi bai nuna cewa hankalinsa akwai na ƙasa ba, sai dai hankalin wani ya fi wani. To kaga shi namiji kullum in ya gaya wa mace, yana gaya mata ne babi ne na matsari da Allah ya halicce ta na ɗabi'a. To a nan shawarar da zan ba maza, bai kamata su gaya mata ba, tunda sun san haka Allah ya yi su natural. Kawai sai dai su yi maintaining ɗin yaya za su yi zama da su. Amma don ka ce mata a ba ta da godiyan Allah, a'a ba ta da hankali, ba ta da kaza, to kaga duk wannan ba abu bai kamata ba.
To su da suke ce mana maza ba ƴan goyo bane ba.
Eh, shine nake zuwa kai, ai shi yasa nace maza suna da hujja. To su kuma da suke cewa namiji ba ɗan goyo bane, ko su ce namiji ba ɗan goyo da zani bane.
Eh, ko dole ta ɗauke shi uba za ta mutu.
Za ta mutu maraya. To wannan magana ce irin ta Bahaushe. Akwai kuskure ciki, amma kuma abun ya faru ne sakamakon wasu mazajen. Tsakani da Allah akwai mazajen da ba sa kula da hakokin matansu, suna kuma zaluntansu. Akwai matar da lokacin da za a nemi aure, za ka ga watakila tana da ɗan kuɗi, tana da ɗan wadata, su tunda suna da ƙarancin hankali, za ta yi ta kashe mishi dukiya, ta yi mishi abin da ya kamata saboda tana son shi. A tunaninta in sun yi aure haka za a zauna. To wani sai ya gama cin moriyanta kaf, ta haifu, sai ya barta da 'ya'yan, hatta ciyarwa da ya kamata ko ta fatarwa, duk wasu hakoki nata sai ya ajiye, sai ya je ya auro wata, sai ya koma duk komai kuma sai ya koma kan wancan, ya barta ko oho. To kaga wannan zalunci ne. To da yawa mazaje suna haka, musamman gama garin mazaje da babu ilimin addini, babu na boko, babu na rayuwa. Yanzu kai kana nan Abuja, duk da ban san irin yawo da kai ba, ka san mu wani lokaci malamanmu sun koya mana muna yawo cikin jama'a kamar yadda ku 'yan jarida kuke yawo. Mukan shiga, za ka gani inda baka tunanin za ka gani. Don haka na faɗi wata magana za ka yi tunanin an kawo min labari ne, abu ne kila da na je na gani. Za ka ga malam da yawa kuma ana kawo mana cases Duk wani wanda yake karantarwa, ka gane? Kaga a anguwa mutum ɗaya zai yi ma kowa faɗa.
Eh, na'am.
To yanzu wannan matsala in muna son mu gyara ta, al'amari ne ijtima'i. Yanzu kaman ka ga nan wajen, muna da azuzuwa, muna da wajen yin wa'annan abubuwa. To amma ya za a yi a samu jama'a? Sai a ce muna da wannan tsarin, amma dole sai mun samu su waye za mu yi wannan da su. Sai a ce to akwai tsarin duk waɗanda za su yi aure, sai a ce to kafin, ka gane? Sai a ce sai a samu samari ko ma'auratan da iyayensu da sauransu, sai a haɗa, sai a zo idan ma su biyu ne, uku, huɗu, sai a samu wani cikin wanda yake ƙwararren malami game da al'amuran rayuwa da aure.
Aure, na'am.
Sai a kira shi ko a ɗan musu a ce to za a karantar da su na sati ɗaya. Duk abubuwan da ya shafi aure a shari'ance da abubuwan da ya kamata da zamantakayyan aure, a cikin sati ɗaya sai a musu tatrif. To wannan tatrif ɗin zai taimaka musu wajen zamantakayya. Nan ne a wajen tatrif ɗin za su fahimci meye manufofin aure a musulunci, kuma ina ake kuskure.
Tura shi. Na'am, wajen magana a sa su kamar su biyu haka ko?
Yawwa, sai a samu ko sati ɗaya ko sati 2 ana koyar da su kawai wannan darussan za a yi ne akan aure. Ga littattafan nan malamai sun rubuta, azzawaj, alwaye, yanzu kaga kamar wannan. Wani malami ne ya rubuta shi, Ashubuhatu wal Abatil haula ta'addudi zawjatir Rasul, game da Yahudawa da suke zargin Annabi ya yi aure da yawa. Kaga malami yayi ne ya musu raddi. Me yasa ake aure da yawa? Me yasa Annabi ya auri mata da yawa? Kaga akwai littattafai da dama.
To su ba sa tuhuma kansu kenan wajen suna neman mata sai magana wata.
Yawwa.
Su ba sa tuhuma kansu kenan da suke magana kan cewa suna neman mata sai wanda ya aura.
Yawwa, to kaga shine malamin ya yi musu raddi, ya faɗi dalilan yin. Takaice dai bayanin da nake, sai an haɗu.
Na'am.
An haɗu a samu yayi. To sai kowa ya ba da gudumawan shi a taƙaice. Ku masu